Haɗejiya gari ne wanda ya shahara tun a dacen baya a dalilin yaƙi, saboda garin ya tara barade da jarumai da dawaki na alfarma tun a daular Hausa Bakwai da daular Borno da kuma daular Fulani, wanda ko sarkin da Turawa suka tarar, Muhammadu Mai Shahada, bai miƙa wuya ba, domin harbe shi Turawa suka yi. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Waiwaye. Shirin Waiwaye shiri ne wanda yake kawo mana dukkan irin abin da muka gada. To, kamar dai da kuka sani, har yanzu muna garin Hadeja, a inda muke gudanar da bikin Sallar Gani. Sallar Gani ta ƙasar Hadeja, wacce a yau ne mai martaba sarki rana ta biyu zai yi hawa na biyu. Wannan hawa na biyu za a je bariki. Hawan barikin nan sai ku biyo mu ku ga yadda yake.
Ita wannan sallar gani a nan arewa ko ina ne ake yin ta ba. Ana yin ta a Daura, ana yin ta a Gumel, ana yin ta a Hadeja. Namu, kamar yadda na faɗa, Sarki Abdulkadir ne ya ƙirƙiro shi. Shi kuma Sarki Abdulkadir ya yi mulki tsakanin shekara ta 1909 zuwa 1925. A wannan lokacin ya yi mulki. Shine sarki, kamar yadda faɗa, shine sarki na biyu waɗanda Turawa suka fara naɗawa.
To, ta sallar gani ta ɗauko asali da gani ɗin nan da ke cewa kamar ai gani ne. Gana ne da kai, gana ƴan uwa da sauran suna wani wuri su zo gida a gana. Ita sallar gani. Yanzu kana sallar gani a Hadeja, zaga from all walk of life, duk rayuwar mutanenmu na Hadeja wanda suke wani gari za su zo su cika garin. Wani zama sanayya, daga kuma sai baɗi kuma.
Wato sarki yana kiran mutanensa, talakawansa, shekara-shekara yadda za a gaggaisa da juna, kuma a nuna ƙarfin yaƙi. Saboda za ka ga kowane hakimi ya zo da takobi ne, a'a da mashi ne, a'a da wasu abubuwa dai da suka gada na yaƙi. To bayan wannan kuma ana nuna mubaya'a ga sarki kowace shekara. To irin wannan shi ne ainihin dalilinta, kuma shi ne ainihin sunanta, kuma shi ne tarihinta.
Wannan sallah gani tana da babban tasiri a zamantakewa da bunƙasa al'ada ta wannan masarauta tamu mai albarka ta Hadeja. In kuka lura za ku ga fanni daban-daban ta kawo ci gaba, musamman abin da ya shafi tattalin arziki, Ƙasa na wannan lokaci za ga ta inganta kasuwanci na jama'a. Wannan zai kawo wannan kayansa ya sayar, wannan zai kawo wannan kayan, saboda haɗuwar da ake yi, mutane za su zo daga birane daban-daban, za su zo daga ƙauyuka daban-daban, masu sana'a za su zo su baza kolin su. Duk wanda abin da Allah ya kore ma na sana'arka, za ka kasuwa ce ta faru, kusan kasuwa ce. Abin da ya shafi kayan dawaki ne, abin da ya shafi kayan abinci ne, abin da ya shafi kayan al'ada na bunƙasa abin tarihin Hausawa, duk ana baje su kolin su. To kaga wannan yana ƙara tattalin arziki na ainihin masarauta tamu. Na biyu kuma ƙara danƙon zumunci kamar yadda faɗa maka a cikin al'ummarmu. Za ka ga wannan shekara 2 ban gan shi ba, ko 3, 4 ko 5, an daɗe ba a sadu ba. To amma an zo an haɗu wannan a sallar gani sai ga zumunci ya ƙaru.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai yau muna dai garin Haɗeja, wannan sallar gani rana ta biyu inda ake gudanar da hawan bariki. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi hutu dai muna nuna muku wannan hawa na sallar gani rana ta biyu na ƙasar Haɗeja, inda mai martaba sarki ya hau hawan bariki a yau, wanda kuma gashi nan kun ga yadda ake wannan hawa. Sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da kawo muku a wannan shiri.
Dawakai an musu ado da ban mamaki, wanda a halin yanzu dai in ba wani abu za a ce ba, a je a yi gasa a kwasu waɗansu hakiman daga nan Haɗeja a je a buga gasa. To ni na tabbatar maka Haɗeja za ta ci, saboda ƙawar da aka sa a jikin dawakan da ƙawar da su mahayan suka sa, alhamdulillah sai ka yi farin ciki.
A wannan hawa na rana ta biyu, wato hawan bariki, mai martaba sarki yana fitowa a doki daga fada, sai kewaya ta bayi, daga nan sai dalla, sai ƙofar gabas, sai a bi ta tsohuwar bariki, inda a nan mai martaba zai sauka ya gaisa da manyan baƙi da wakilan gwamnati, sannan ya yi jawabi. Daga nan sai a hau doki a sake dawowa ta ƙofar gabas ta Fantai, sai a karyo linzami zuwa unguwar Kwari, zuwa kasuwar titin Yahayi, sai a biyo ta Maƙera, sai bakin kasuwa, sai a dawo fada.
Matasa suna ƙara buƙatar aikin yi, wanda shi ne yake kore zaman banza, shi ne yake korewa dukkan wasu al'amura wanda za su damu jama'a, wanda za su tayar wa al'umma hankali, su ƙara sa al'umma cikin harkar shaye-shaye da sauransu.
Mu sai dai haƙuri. Mun fi son kanmu, ba ma son ƙasarmu, ba ma son al'ummarmu. Amma in ka so ƙasarka, ka so al'ummarka, to a nan ci gaba yake. A nan ci gaba yake. Kuma ka yarda da Allah ne yake yi, Allah sai ya biya buƙata. Jama'a, muna ƙara godiya, muna ƙara muku addu'a. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Baƙinmu da suka zo daga nesa, musamman wakilin mai girma gwamna da 'yan tawagarsa, muna muku fatan alkhairi, muna kuma ƙara godiya. Muna fatan yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gidajenku lafiya, a tarar da gidaje lafiya. Mu ma da muka hau, Allah ya sa mu sauka lafiya, Allah ka mai da mu gidajenmu lafiya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rawanin Sarkin Haɗeja rawani ne mai kunnuwa biyu, wanda aka fi sani da tsolo biyu a yankin Haɗeja. Amma bambancinsa da na sauran wurare shine Haɗeja ba sa ɓoye kunne idan suka saka rawani. A Haɗeja sarki ne kaɗai yake yin kunne biyu, duk hakimai suna yin kunne ɗaya, in ban da hakimi guda ɗaya wanda shine Sarkin Bai, Alhaji Haruna Bashir, hakimin Ayama, kuma wannan rawani na gado ne domin asali ya samo, saboda abin ya faru ne tun a shekarar 1948, zamanin Sarkin Haɗeja na 14, Sarki Usman, a lokacin bikin ɗansa Bashir Usman, da ya samu halartar 'ya'yan Sarkin Kano Alhaji da suka haɗa da Hamidu Bayero, wanda daga baya ya zama Galadiman Kano, suka roƙi alfarmar Sarki Usman akan suna so ya sahale wa ango ya yi tsolo biyu a rawaninsa kamar yadda za su yi a wannan hawan angwancin a Haɗeja. Sarki ya sahale. To lokacin da aka naɗa wannan ango a matsayin Sarkin Bai, sai kawai ya ci gaba da naɗa tsolo biyu, wanda bayan ya rasu aka naɗa ɗansa, shi ma sai ya ci gaba da yi, wato Sarkin Bai na yanzu.
Sallar gani da ake yi ta a ƙasar Haɗeja tana kawo alfanu mai yawan gaske idan har aka ce za a yi ta, sakamakon muna samun cinikayya kamar mu da muke kawo kayayyakin al'adu na gargajiya, saboda harka ce ta masarauta, suna da buƙatar irin waɗannan kayayyakin masu yawa. To gaskiya muna samun ciniki fiye da duk inda kake tunani, sakamakon muna samun baƙi daga waje-waje wadda suke zuwa don kallon wannan sallan ganin.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai yau muna dai garin Haɗeja, wannan sallar gani rana ta biyu inda ake gudanar da hawan bariki. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo.
Daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi hutu dai muna nuna muku wannan hawa na sallar gani rana ta biyu na ƙasar Hadeja, inda mai martaba sarki ya hau hawan bariki a yau, wanda kuma gashi nan kun ga yadda ake wannan hawa. Sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da kawo muku a wannan shiri. Hadeja tana da ƙofofi guda biyar da suka haɗa da ƙofar gabas, wadda aka fi sani da ƙofar Gwani. Akwai ƙofar yamma, akwai ƙofar Ƙyalesu ko kuma ƙofar Kogi, akwai ƙofar arewa, sannan akwai ƙofar Mandara wadda aka fi sani da ƙofar Talata, wadda ta nan ne Turawan mulkin mallaka suka shigo Hadeja ranar Talata a shekarar 1906 a zamanin mulkin Sarkin Hadeja Muhammadu Mai Shahada. Hadeja tana da masuntan fada da dama da suke da ayyuka daban-daban a wannan masarauta da suka haɗa da kakaki da jauje da kuge da algaita da tambari da taushi da bikila da dai sauransu. Wani abin burgewa da masantan Hadeja shine suna yin karatun addini da na zamani mai zurfi, kuma ba sa barin al'ada, domin Sarkin Jaujen Hadeja darakta ne a hukumar kasafin kuɗi ta jihar Jigawa.
Mamman baban mutanen Katsinawa Duko.
Ni ma'aikacin gwamnati ne. Ni ne Director Expenditure Control Jigawa State. A yanzu ina Director Expenditure Control Jigawa State. Duk wani treasury operation na Jigawa State a hannuna yake. Yanzu zan tafi FAC, mu tafi da accountant general jiyan karɓo kuɗin jiha na kawo ne disbursing nasu duk inda ake so. In na gama wannan zan tafi je ne aiki na. Kuma masarauta ta bani dama duk lokacin da aiki ya kama zan tafi, za ta ce mun tafi. Kuma duk lokacin da masarauta take nema na ko me nake, in dai bai matuƙa ba, zan yi ƙoƙari zan kuma ne wannan. Domin hankali na ba zai kwanta ba in dai an ce min na zo ne sai na zo ne ban isa ba. A nan muka zo mu aka samu a makaranta aka mana gatan komai, kuɗin tana ma nan za mu zo mu karɓa nan gidan. Shi jauje kiɗa ne na sarakai, kiɗa ne dogon da kaga shi jauje dogon da yake to yaƙi aka yi. Shi ita Haɗeja ƙasa ce wanda ta gama jarumai na mayaƙa daga ko'ina sassa daban-daban. Dogon da kaje kai in ka isa jarumi, he ka isa jarumi ma ka zo ka Haɗeja.
Ina ke gaba, ina ake gaba. Sai mu je mu da mu ke tare kuɗi.
To wannan tambari yana nan tun farkon sarautar zaman Hadeja, a sarki Hadeja, lokacin da aka raba jimla aka yi sarakuna, to tun lokacin da tambari yana nan, shi kaɗai ma ya fara. Ana amfani da shi a inkiya, da Hausa ana kira message, da Hausa ana kiransa inkiya. Sarki yana neman ya tara mutanensa ya musu bayani, to tambari za a kaɗa. Idan yana sanarwa cewar ya yarda da wani abin da aka kawo daga wani guri, tambari za a buga. Za a fita yaƙi, tambari za a buga. Ana yi wa sarki take, ana yi wa sarki kashedi, ana yi wa sarki tunatarwa. Tunatarwa ana tuna masa akan mulkin sarautarsa, kada ya sake da duniya, kada ya sake da sarauta. Kashedi kuma ya yi hankali, ya kula da su, ya kula da abokan gaba da bagauta. Tunatarwa kuma ana tuna masa har yanzu shine sarki, kuma yanzu akan sarki yake.
'Yan bindigar Haɗeja suna da tsatsuba da siddabaru da suke nunawa a lokutan gudanar da bukukuwan sallah. Daga cikin wasannin akwai wasa da wuƙa wanda ya haɗa har da su yanka harshe da wuƙa ba tare da nuna tsoro ba. Akwai wasan wuta da suke saka ta a baki har sai ta mutu. Akwai wasan buta da ake ɗaura mata zare a ba ta umarni. Akwai wasan haɗa ruwa da ƙasa a mazubi ɗaya ba tare da ruwan ya jiƙa ƙasar ba. A ranar wannan hawa na bariki, Mai Martaba Sarki baya hawa benen manyan baƙi bayan dawowa. Da zarar ya dawo, manyan baƙi za su miƙe su yi gaisuwa, sai kuma Mai Martaba Sarki ya shiga gida.
Cikin yardar Allah, shekara 22 kenan muna yin wannan al'amari tun da Allah ya kawo mu wannan gadon sarauta ta Haɗeja. Na gaji kakana da mahaifina bisa ga wannan al'amari na sallar gani. Ba ƙaramin farin ciki ba ne a yau ɗin nan. Alhamdulillahi, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna aljanna. Ina alfahari da wannan rana ta sallar Mauludi. Mun gode Allah, alhamdulillah.
To masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani aka ce laifin daɗi ƙarewa. Amma kafin nan ni daɗin nake ji kamar kan su tafi daga Haɗeja ba don komai ba Ginsau birnin doki, gashi nan da wakai iri-iri, sai dai a bani kawai in ta sukuwata. A madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Waiwaye.